Malam, ga ka a cikin shirin wa'azin Juma'a a wannan gida mai albarka na DITV Alheri Radio. Idan aka yi bayanin ya mace, menene falalarta da darajarta, ko kuma mece ce ma macen ita kanta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله الرحيم على سيدنا محمد فاتح الخاتم صراط الله تام الأسقام وعلى آله حق قدر يوم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi akramakumullah, abin da ake ce mishi ya mace a musulunci tana da ta'arifai daban-daban.
Na'am.
Domin a larabci ana kiranta almar'atu, kuma ana kiranta a jam'in su annisa'u, sannan ana kiransu al'unsa, sannan kuma akwai azzaujatu. To wannan shine.
Na'am.
Abu na farko, mu yi bayani akan falalai.
Falala, na'am.
Me falala? Abinda ake ce mai falala shine wata ni'ima mai girma, ita ce ake ce mata falala, wadda ƙoƙarinka ba zai baka wannan abun ba.
Na'am.
Ƙoƙarinka bai baka wannan abun, shi ake ce mishi falala.
Na'am.
Shi yasa ka ji ya ce ya fadlullahi yutihi man yasha. Qul innal fadla bi yadillahi, hannun Allah take ita falalai.
Na'am. To.
Wannan shine falala.
Na'am.
Shi kuma abin da ake ce mishi daraja shine matsayi da martaba. Matsayi da martaba shi ake ce mai daraja. To wannan hanyoyi guda biyu duka in mun aza su a ɓangaren mata, to kuma suna da kowanne.
Su mata.
Su mata.
Na'am.
Idan muka ɗauko tarifinta na farko, al'imra'atu. To al'imra'atu ana nufin shugaba.
To.
Shugaba. Shi ita ce ake ce mata imra'atu.
Ita ma.
Tare da akwai ba'adin malaman tarifi da suke cewa daga mur ne, almur. To amma dai as-sayyidatu almar'atu. A ce almar'atu as-sayyidatu, shugaba. To na ɗaya kenan. Na biyu an kira ta annisa'u, saboda ka san da wadda za ka zauna. Shine mai yawan mantuwa. Malam ya sani ya tuna kuma, ai ko a wajen ƙa'idar bashi an ce idan an samu namiji guda biyu su ake son su tsaya. In ba a samu ba, labudda sai an samu namiji guda ɗaya. To kuma sai a samu mace guda biyu. Sai ya ce in tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra.
Na'am.
To domin mantuwan mace ka san da wadda za ka zauna, saboda ka kalli wancan daraja, ka kalli wannan falala da take da shi. Falalar da darajar ta isa din mantuwanta babu laifi. To sai a yi jam'in shi a ce niswanu, ya zamo jam'i ne na annisa'u. Amma akwai kuma anniswatu, shi ma jam'i ne. To amma shi kuma wasu mata ne wanda aka waro, irin matan gwamnoni, matan sarakuna, matan masu kuɗi, to su ne ake ce musu anniswatu. Sauran mata kuma can sai aka bar su a matsayinsu annisa'u. To kaji wannan. To sai kuma tarifi na gaba shine sai azzaujatu.
Azzaujatu, na'am.
To ita azzaujatu ƙa'ida wadda aka ɗaura mata aure. Mace mai aure ita ce azzaujatu. To wannan kenan. Jam'i kuma ce azwaj wa azwajun mutahhara. To sai kuma unsa. Unsa kuma shi yakan ɗauko dukkan ƴa macen da take haihuwa. Yasa ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ai sai an haihu sannan ake samun shu'ub. To macen da take haihuwa ita ce ake ce mata al'unsa. To kuma in muka kalli girman falala da daraja na ƴa mace a siga na mufradi da na tasniya a cikin Alƙur'ani sai da aka ambace ta so 24.
Ita?
Ita mace, al'imra'atu.
Imra'atu da tasniya da mufradi sai da aka ambace ta so 24 da a gane aikinta na 24 hours ne.
Kuma so 24.
So 24. Kuma haka aka ambaci sunan rajul da mufradin shi, da tasniyar shi, da nakirar shi, da ma'arifar shi, shi ma so 24. Saboda yadda namiji zai yi aiki, ita ma haka za ta yi aiki. 24, awa 24 na haka ake buƙata. To taƙaice wannan ita ce mace.
Ita ce mace.
Yawwa, shugaba ce mai cikakken iko, kuma shugaba ce wadda idan ta gyaru, to ita al'umma ta gyaru.
Ita mace.
Ita mace muddin ta gyaru, to al'umma ta gyaru. Kuma in ka zo sai ka kalla, daga ciki muhimmancinta akwai kyauta ce ita ta Allah.
Ita mace.
Ita mace kyauta ce Allah ke ga dama ya ba da ta. Kuma abin mamaki din sai kira ta kyautar, tunda ana da adiyatu a kyauta, ana da nihilatu, sannan kuma ana da hibatu. To ita tana ƙarƙashin hibatu, kyauta ce ta Allah. In an ce nihilatu, wata kyauta wanda wani ya sa ka ba mu wani, shine wa atun nisa sadaqatihinna, sai ya ce nihila. Allah ne ya ce a ba su kaza amma a matsayin kyauta. To sai ita adiyatu, kyautar da kai niyya, kawai ba kawai kai niyya. Sai kuma ita hibatu, kyautar da Allah subhanahu wata'ala da ka kankantar da kanka sai ya baka cikin tausayin shi. To in ka ga ya baka mace, to ya baka kyauta. Shi yasa ya kawo ta cikin suratu Shura, ya kawo lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Cewar Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai, kuma a sani shi ke ga dama ya halittar da ya so, shi ke ga dama ya kera halittar da ya so. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Allah ya ga dama kawai ya keri wanda ya so. To ya ce da ya yi hakan, tunda shi ne mai halitta abin da ya so, sai ya ce to cikin kyautar shi ga halittar su, ga halittar shi, shi Allah, ga su mazaje, in ya ga dama sai ya ɗauki kyautar 'ya'ya mata zalla ya ba mu wani. Yawwa, in ya ga dama kuma sai ya cuɗanya ma mutum, ya ba shi mazajen, ya ba shi matayen. In ya ga dama kuma ya ba wa mutum mazajen zalla, in ya ga dama kuma ya bar mutum haka nan ba tare da ya haihu ba. Tunda kaga kenan Allah ya kasa ɗan adam kaso huɗu. Wasu a ba su mata zalla, amma ka san kyauta ce ta Allah, hibba ce.
A baka mata zalla kyauta ce.
Zalla kyauta ce. Sannan a baka maza da matan shi ma kyauta ce. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura. Mazan zalla ganin daman shi ne ke ga dama ya baka, ya kuma cuɗanya maka maza da matan, shi ma ganin damansa ne. In muka kalla yana cewa akwai masu muttaƙai wanda kullum suna ma bambaɗanci Allah ya ba su kyauta, ai rabbana hablana min azwajina, hablana min azwajina wa zurriyatina. Duk da min ɗaya kaga ita tunda ya ɗauko ta zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, min ɗin nan shine wancan na min azwajina. Allah subhanahu wata'ala ya ga dama kana son a baka ‘ya'ya matan sai baka maza zalla. Ya ga dama kana son ya baka mazan sai baka mata zalla. Ya ga dama ma kana son haihu sai barka haka nan.
La hawla wala quwwata.
Gwani ne, haka ya so, haka ya ga dama. Fa'alu lima yurid, kuma la yus'alu amma yaf'alu. Kuma shi ƙa'ida shi duk yadda ya yi ka, to ka tsaya yadda ya yi ka. Kuma duk kyautar da ya baka, to ka karɓi kyautar hannu biyu, musamman kyautar ‘ya mace. Tunda in ka kalla masu hikima suna cewa ita ‘ya mace in ka kalla ai uwa ce kaka ce, take uwa ce kaka ce, sannan ya ce kanwa ce, mata ce kuma sirka ce, sannan kuma jikanya ce. To din aka baka kyautar ta sai ta shigo cikin wannan. Uwa ce ga wasu, kaka ce ga wasu, sannan sirka ce ga wasu. To wannan shine daga cikin ta'arifin ita ‘ya mace.
Ya mace.
Kenan Muka Nura falala ni'ima ce, ita ya mace ni'ima ce. Daga cikin ma akwai ina abin da malamai sun tabbatar da shi kan cewa duk ma macen da ta fara haihuwar ya mace, to ka sa ido za ka ga alkhairai ya sauka a cikin gida saboda girma da falalat ita ya mace.
Idan misali mutum Allah ya bashi sa'a ya fara haihuwa ya mace a gida a cikin haihuwarsa.
Yawwa, to ya sa ido zai ga Allah ya bashi wata kyauta daga cikin kyautukan Allah bayan wannan kyautar ta ita ya mace. Ko ya bashi kyauta ta ilimi, ko ya bashi kyauta ta nutsuwa, ko ya bashi kyauta ta wani muƙami, ko ya bashi kyauta ta jama'a, ko ya bashi kyauta ta fikira. Wannan labudda a cikin wannan ɗaki sai kaga Allah ya wannan, saboda ya mace ce ta fara yin gaba. Ko a mashi kyautar kaga 'ya'yan suna da nutsuwa, suna da nutsuwa dalilin ita ya mace ta yo gaba, saboda ai ni'ima ce kuma matsayi ne. Wannan shi ne.